A karo kusan na huɗu kenan, Ɗan Bello ya sake dira kan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda ya masa tunkwal tunkwalkwal. A jiya ne aka tashi da ƙarin farashin mai a faɗin Najeriya, yanda aka tashi daga 600 da wani abu har zuwa kusan 900. Wannan labari shi sake sosawa Ɗan Bello inda yake masa ƙaiƙayi. Kamar yadda a baya ya labarta mana yadda Bola Ahmed Tinubu da iyalansa ke amfana da batun arzikin man fetur a Najeriya, yadda ya ce su ke da ruwa da tsaki, sannan su ke da wuƙa da nama wajen tono shi, tace shi da sai da shi a Najeriya. Suna cimma hakan ne kuwa ta hanyar amfani da kamfanin mai na Oando, wanda Ɗan Bellon ya ce tabbas mallakin Tinubu ne da iyalansa. To a wannan sabon bidiyon Ɗan Bello ya ba mu tarihin yadda ma aka yi shi Tinubun ya mallaki wannan kamfanin mai na Oando, wanda ya ce gaba ɗayansa ta haramtacciyar hanya ne, babu ko sisinsa a ciki.
Kuɗin mai sai ƙara ƙaruwa yake a ƙarƙashin mulkin Tulumbu. To amma ya kamata a yi mu fahimta, watan farko ma ya aka yi mallaki kamfanin Oando. A zamanin Obasanjo, lokacin Tinubu ne gwamnan jihar Lagos. Bankin da ke kula da mafi akasarin kuɗin jihar Lagos shine Ecobank. Haka zalika gwamnatin Lagos ne take da mafi akasarin hannayen jari a wannan banki. Saboda haka shine Tinubu ya amfani da kamfanin Ebilo Holdings, wanda shi ma mallakar jihar ne, ya karɓo bashi har na naira biliyan 4. Kar ku manta yanzu haka an wajen shekaru 20, saboda haka biliyan kuɗi kuɗi ne masu yawa. To yanzu waɗannan kuɗi wani aka yi da su? An fitar da su ne daga Najeriya ta dabaru da hanyoyi daban-daban zuwa wani waje da ake cewa British Virgin Islands. To a lokacin da gwamnatin tarayya ta Obasanjo ta niyyar sayar da kamfanin Unipetrol, kawai sai ga kuɗi ya iso daga British Virgin Islands, an biya kuɗin wannan kamfanin. Waye sai Unipetrol? Tinubu ne ya amfani da waɗannan kuɗaɗen da ya karɓa bashi ya kai su British Islands, sannan aka juya su, aka dawo da su, aka amfani da su aka sai wannan kamfanin mai. To ba ana abin ya tsaya ba. A lokacin da bankin Ecobank ya nemi a biya shi waɗannan kuɗaɗen da aka karɓa aro, sai shi kuma Tinubu ya amfani da filaye na gwamnatin jihar ya miƙa wa bankin a maimakon wannan kuɗin da ya karɓa bashi. Jira, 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 jira. Ko kun fahimci abin da ke faruwa? Kamfanin Owandan da yanzu haka ya mamaye NNPC kuma yake nema ya fi kowane kamfani na mai ƙarfi a Najeriya, an siyo shi ne da kuɗin bashi, wanda kuma daga baya aka ɗauki filayen talakawan jihar Lagos mallakar gwamnati aka miƙa, shine yanzu ya zama Oando. Ko kwandalan Tinubu babu a ciki. Saboda haka wanda ya ɗauki kuɗin talakawa ya sai kamfanin mai, kuna ganin zai ji tausayinsa a lokacin da ya niyyar ƙara kuɗin mai domin ƙara samun wani riba? Ku rubuta mu a comment section.
Kafin wannan bidiyo na Tinubu, Ɗan Bellon dai ya karaɗe wasu daga cikin jihohin Najeriya, inda ya bankaɗo mana yadda ake yin giwa ta faɗi da dukiyan al'umma.
Wai wani irin badakala gwamnoni suke da kuɗaɗen ku ne? A halin yanzu gwamnatin jihar Adamawa ta kashe naira biliyan 1 da miliyan 290 domin sayan kujeru da tebura. Biliyan 1 naira miliyan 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 har guda 1000 kenan. To idan za a ɗauki wannan kuɗi a raba wa mutane naira 20,000 20 su sha magani, zai taimaki mutan Adamawa su 64,500. Ita kuwa gwamnatin jihar Ekiti tana kashe naira biliyan 2 da miliyan 700 a tafiye-tafiye kawai. Wannan kuɗi zai gina sabbin makarantun firamare guda bakwai akan naira miliyan 400 huɗu. Shi ko gwamnan jihar Sokoto ya kashe naira biliyan 1 da miliyan 200 domin gyaran borehole, wato ruwan burtsatse guda 25. Haka borehole akan kowane mita ɗaya yana kama naira 13,000 har da kuɗin pipe da kwamishin 'yan kwangila, akan mita 100 zai kama naira miliyan 2 da dubu 500. Saboda haka biliyan 1 da miliyan 200 zai gina sababbin borehole borehole har guda 480 a jihar Sokoto.
Jira, jira, jira.
Bari in muku da za ku gane. Kuɗin gyaran borehole guda 25 zai gina sababbin borehole guda 480. A jihar Benue ana kashe naira biliyan 34 domin bukukuwa na musamman. Wannan kuɗi zai gina sabbin asibitoci manya na zamani guda 17 akan naira biliyan 2 kowane guda ɗaya. Sai a ƙarshe gwamnatin jihar Lagos ta kashe naira biliyan 11 da miliyan 450 kuɗin shan lemo a lokacin ganawar jami'an gwamnati. To idan za a sha kwalaben lemo guda 20,000, kowane kwalba ɗaya zai kama naira 572,000. Kowane kwalba ɗaya na lemo naira 572,000. Lemon gwal ne a ciki? To ga tambaya ta ƙarshe. Wa albashinka buhun shinkafa nawa zai iya siyo maka a wata? A rubuta mu a comment section.
Idan muka sake dawowa kan batun man fetur, ga wani labari da Abis Fulani ya bankaɗo mana mai sosa zuciya mai kuma ɗaga hankali.
To fa man fetur ya yi hawan kawara a Najeriya, a wani garuruwan ma da shi 1,200. Ta yaya akan hakan ya fara da Dangote fara tace man fetur ɗin shi a Najeriya? Wannan lamari ya ba mutane da yawa mamaki, wasu ko bai ba su mamaki ba. Domin idan ba ku manta ba, cikin kwanaki 3 da suka gabata, CBN, Central Bank of Nigeria, ya gargaɗi 'yan Najeriya da cewa fa nan gaba za a shiga matsanancin rayuwa sosai. Kafin ma mu shiga cikin bayani, idan ba ku manta ba, Dangote ya tabbatar da cewa shi dai fa man fetur zai zama available a Najeriya da awa 48. Kuma kamfanin Dangote suka ƙara cewa fa international oil companies sun matsa da cewa fa ba su siyan musu da ɗanyen man fetur ba sai ta foreign agent, wato international agent.
Farashin da ake siyan musu da wannan man fetur ɗin fa ya haura farashin NUPRC. NUPRC sune Nigerian Upstream Petroleum Regulatory Commission. Mu koma bayanin CBN da suka cewa fa suna gargaɗin Najeriya cewa ko farashin abubuwa za su yi tsada, ko in ce matsin rayuwa. Kai tsaye, kamar da gidan jaridar Punch suka ce fa, CBN sun ce nan da wata 6 fa 'yan Najeriya su dinga ciyo bashi domin su biya kuɗin kayan masarufin yau da kullum na gida, saboda tsabar tsada da kayayyakin Najeriya su. Kuma tsadar rayuwa ci gaba da hawa har zuwa watan January na 2025. Sun ƙara da cewa 'yan Najeriya da yawa fa su fara cin kuɗin da suka ajiye, ko in ce cin ajiyar banki, a fasa banki a kwashi kuɗin domin a biya buƙatun rayuwa na yau da gobe da kullum saboda tsadar rayuwa. Sun yi amfani da gidaje sama da 1,600, sannan sana'o'i sama da 1,600 kafin su kawo muku wannan abin da suke tsammani. Wannan shi ake cewa uwa kuturwa kaka mayya. Kada in ci gaba da karanto muku wannan labarin takaicin, duk mai sai je karanta shi in details kamar da kuke gani. A ƙarshe sai in ce ya Allah, ya Allah, kawo mana sauƙin rayuwa da kwanciyar hankali a ƙasar mu Najeriya. Sannan duk wanda yake da sa hannu a matsewa 'yan Najeriya rayuwa, ya Allah ka mana maganin shi. Ba ma iyaka Najeriya ba, duk Afirka baki ɗaya. Ku ce mana amin, Allah ya samu dace.
Irin wannan yanayi na kuncin rayuwa da kuma zaluncin shugabanni da ake zargin suna yi yana ta tunzura talakawa, ana ta kai su bango, domin har ta kai ta kawo talakawa sun fara muzanta. A nan wani babban ɗan siyasa ne da talakawa suke ce masa ba ma yi, ba ma yi. Ko a sati 2 da suka gabata ma, wani ɗan majalisa a jihar Bauchi mai wakiltar Ningi da kuma Warji da ƙyar ya sha a lokacin da ya zo ta'aziyyar sarkin Ningi da ya rasu, yanda talakawa suka riƙa masa ruwan duwatsu da kuma ba ma yi. Idan muka leka abin da ya shafi harkar tsaro kuwa, kullum abin sai ƙara ɗaurewa mutane kai yake yi, yadda wannan matsala ya zama gagara badau, musamman a arewacin Najeriya. Ga wani analysis da wani matashi mai ban sha'awa akan harkar tsaron a arewacin Najeriya.
Wayo, kun san mutum ɗaya da ya fi kowa iyayen gida a ƙasar nan? Wanda yake kashe uba, ya sace uwa, ya yi wa 'yarsa fyaɗe, bidiyo ya fito yana cin alwashi, kowa yana kallon sa. Wanda ya tare motar 'yan kasuwa mutum 42 ya ƙone su har lahira, kuma ya fito ya bidiyo ya ce shine wanda ya wannan mugun aikin. Ni fa ban taɓa ganin jahili ya zama ɗan ta'adda ba sai a ƙasar nan. Bello Turji kenan, barawan dabba da mutane, jagoran mutum 30,000 wanda suka gagari Najeriya a fuskar talaka. Eh, haka ake nuna mana mu talakawa. Je Google ka rubuta "how many bandit in Nigeria". Ka jira ya buɗe, mutum 30,000 ne adadin su. Ai tun daga nan zaka san iyayen gidan 'yan ta'addan nan su ne a Abuja. Amma a ce wasu tsirarin azzalumai sun hana musu sukuni. Fulani sun fito sun ce kar mu zarge su, akwai wanda suke ɗaukar nauyin su. Karamin soja ya ce ba a bashi command na yin harbi ba. Manyan kuma sun ce ba a basu kayan aiki ba. 'Yan majalisa kuma sun ce duk wani kuɗi da ya shafi harkar tsaro sun ba da. Namba ɗayan ƙasar kullum sai dai ya ce ana samun sauƙi, mu ƙara haƙuri al'umma. To in dai haka ne, wane takamaiman wanda ya ɗauki nauyin Fulanin jeji?
Duk da wannan yawan jami'an tsaro, yawanci za ka ji ƙananan jami'an tsaro, musamman sojoji, suna ƙorafin cewa ai umarni ne kawai ba a ba su ba, amma in dai da a ba su umarni, kwab ɗaya za su yi ma waɗannan 'yan ta'adda.
Kai Bello Turji, in ka iya ka bi ba sanni, ina gama in ka ce uwar ka madan ne, ka fito a zo a gaba da gaba. Dan Allah ka daina kama civilian, ka bar su jiya innocent, ka zo a yi gaba da gaba, ina gama. Na rantse ma da Allah, kai Mai tsoron mutuwa shine gawan fari.
Bello Turji.
Na rantse ma da girman Allah.
Mu ba mu san soja ba lokacin ba mu bindiga ba da san mu ba, ba mu santa ba. Boko Haram sun haƙuri da mu a garin Borno dan gutsun uwar babanka. Balle yanzu da muke soja, bindiga ta san waye ni. Are you mad?
Din ya Rasulullahi, ka rabu da civilians. Din Allah.
Abeg, come and face us.
Ka rabu da civilian, ka zo mu kake nema.
Yawwa, ka zo.
Mu za mu yi fara da kai.
Ka zo ka same mu.
Ka ji ba, mu civilian kake taba ne ba ma so. Amma mu ka neme mu.
Iya ba mu order, kai ka zo ka ga ikon Allah.
Wallahi kalla fuska da kyau, ka bar da civilian a daji, ka zo mu ka zo tunda mu kake nema. Ai kai ba namiji ba ne, kana kama su, kana baki da su, ka kama su, ka sake su, ka zo kai da mu, ina gama. Kai bari ka ji, makashin maza maza ne ke kashe shi, ina gama dan gutsun uwarka. Ba ka kashe mu, kai kana kashe su, kana kura da su. Na rantse ma da Allah akwai zuciyar yi wallahi.